ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda yake da iko da mulki da kaddarawa, kuma ya halarta mana, ya kaddara mana halarta wannan makaranta da muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda mun tsaye da wannan karatu tun fuskantowar wata mai albarka da ya gabata, watan Ramadan, wanda muna ma juna barka da sallah, kuma barkanmu da kammala wannan ibada mai dumbin alkhairi, mai dumbin lada, mai dumbin daraja. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadodin da muka gabatar a wannan wata da ya gabata, kuma Allah ya sa ayyukan mu su mutu cikin mizanin hasanati namu. Allah ya gafarta mana kurakuran mu gaba ɗaya. Lokaci ya tafi, kuma wancan sati ba mu samu muka kammala ko muka ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka ba sakamakon uzuri, kamar da muka yi bayani na satin da ya gabata, wanda yau muna dare na 20 na 14, wuni na 14 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma ya dace 22 ga wata na huɗu 2024 miladiyar Isa alaihi salam, wanda insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi. Allah muke roƙo Allah ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake shine daidai, kuma Allah ya kare mu daga fadawa cikin bi ma'ana zambiya ta shedan. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya amshi kuma wannan ibadar ko wannan karatun da muke gabatarwa. Allah ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa, kuma shi ba mu iko da kauce ma duk abin da Allah madaukakin sarki ko manzon sa yayi hani akai. Idan yawa ba su manta ba, a baya mun tsaya ne akan cikin babin da yake mun kai ƙarshen shi, babu ta'zim hurmatil muslimin wa bayan huquqihim wa shafaqati alaihim, wanda a cikin wannan babi muka dakata, kuma cikin ikon Allah da yardarsa mun samu mun kai ƙarshen wannan babi gaba ɗaya, wanda yau kai tsaye za mu shiga babi na 28, shine babu satri awratil muslimina wan nahyi an isha'atiha li ghairi darura. Babin da zai mana bayani dangane da abin da ya shahi satri awratil muslimin, suturce al'aurar musulmi, da kuma hani dangane da yaɗa wannan al'aura da ghairi daruratin, ba tare da larura ba. Wannan shine babi na 28. Ma yake cewa babin da ke magana kan satir auratul musulmin, sitirce al'aurar musulmi, suturce al'aurar musulmai. Ya ce al'aura yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Akwai al'aura wadda take hissiya ce, akwai al'aura wadda take ma'anawiyya. Al'aura hissiya ita ce al'aurar da muka sani, bi ma'ana Sanannen al'aura wadda take malaman fiqh suka ƙayyade ta cewa daga cibiya, bi ma'ana zuwa mi, zuwa gwiwa, zuwa gwiwar kafa. Ita ce muka sani, ita ce ake kira al'aura hissiya. Muna da al'aura kuma ma'anawiya. Al'aura ma'anawiya shine al'aura wata shahita ɗabi'u ko ta ayyuka da mutum zai aikata. Akwai bi ma'ana al'aura ta ɗabi'a, yadda Allah maɗaukin sarki halicci ɗan adam, ya halicce sa da ɗabi'unsa. Kenan wannan shi ne dangane da abin da ya shafi al'aura da malamai suka kasa ta kashi biyu. To malam yake cewa wannan babi zai mana bayani dangane da sitirce al'auran musulmi, ka sitirce al'auran musulmi. To abinda al'aura wannan yake nufi ba waccan al'aura ba sananna, al'aura da muka sani ta bi ma'ana ta baya ne ko ta gaba ne, bi ma'ana al'aura ta cikin jikin ɗan adam. A'a, abinda ake nufi da al'aura shine ayyukansa waɗanda suke munana, wanda bi ma'ana ya aikata, wanda babu wani wanda ya san wannan abin da yake aikatawa face sai ubangijinsa. Sai kai kai ka tari, aka yi ka tari, ka haɗu da wannan abin da yake aikatawa. Yana aikata mummunan aiki sai ka gan shi, yana aikata abin da bai dace ba sai kuka haɗu da shi, kuka gan shi yana aikata wannan abin, to ka sitirce shi. Shi ne abin da wannan babi yake so ya nuna mana, suturci al'auran musulmi, kuma da bayani dangane da sitirce al'auran musulmai da kuma hali akan yaɗa ta, akan ɗaiɗaita wannan bi ma'ana abin da ya kasance yana aikatawa cikin ɓoye ba tare da bi ma'ana mutane na gani ba, sai ka zo ka fayyace, ka ɗaiɗaita shi zuwa ga mutane. To wannan babu yana mana hali ne dangane da bi ma'ana da zamu dunkule shi mu ce tona ma mutum asiri, yana aikata wani sabon ubangiji ko yana aikata abin da bai dace ba, sai ka zo ka fallasa shi ga al'umma. Sai ma ce da ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba. Kenan wannan zai nuna mana cewa akwai lokacin da zaka iya bayyana ma mutane halin mutum dangane da wani aiki da yake aikatawa na sabon ubangiji, ko ka tona ma mutum asiri dangane da wani abu da yake aikatawa. Lokaci zai bukatu haka, in larura ta kama ka bayyana, za ka iya bayyanawa. Kuma za mu ganin wace larura ce za ta iya sa ka bayyana halin mutum, wani abu da yake aikatawa a ɓoye. Amma wannan babi dai a taƙaice yana mana bayani ne dangane da suturci al'auran musulmi, bi ma'ana suturce musulmi yayin da ya kasance yana sabon ubangiji ba tare da mutane sun sani ba. Kai ne ka gan shi yana aikata abin da bai kamata ba, alhali yana da kima ko yana da mutunci a idanun mutane, yanzu sai ka zo ka fallasa shi, ka bayyana wannan abin cikin idanun mutane, dan ka yi mi, dan ka kumyatar da shi, ko dan ka zubda masa mutunci, ko dan ka bi ma'ana kimar da al'umma suke bashi su rage, su ɗauke shi bai da bi ma'ana kima a wurinsu. To shine wannan mala yake kulla muna wannan bali dangane da bi ma'ana sitirci al'aura. Muka ce na al'aura abinda ake nufi ruha mu mutum asiri, ruhe mishi al'aura, bi ma'ana sitirce shi, ka lulluɓe shi dangane da wani aiki da kaga yana aikatawa wanda bai da kyawu, musamman yana aikata shi kuma a ɓoye, to ba a bayyanawa, ba a bayyanawa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle waɗanda suke son alfasha ta bayyana a cikin fil ladina amanu, a cikin waɗanda suke masu imani, masu son alfasha ta bayyana, masu bayyana alfasha kenan, masu son alfasha ta yaɗu cikin al'umma waɗanda suke masu imani. Bayyana bi ma'ana son alfasha ta yaɗu shine da ka ji labari an ce an ce, sai ka gaskanta, kuma bayan ka gaskanta kuma sai ka yi ƙoƙari ka yada. Shine abin da wannan aya ke nuna mana. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle masu son alfasha ta yaɗu, masu son cece ku ce ya yaɗu cikin masu imani, Allah ce lahum azabun alimun, masu irin wannan suffa suna da azaba mai radadi fi duniya. Allah ce a nan duniya Allah zai kama su da azaba mai radadi. Allah madaukin sarki yake ce wal akhirah, kuma sannan suna da azaba mai radadi a ranar tashin kiyama. Wannan aya aya ce da ta zo cikin suratul Nur.
Dangane da abin da ya shahi lokacin da aka samu munafukai da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kusan mutum huɗu zuwa uku, lokacin da aka yi ma Aisha kazafi cewa mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Aisha radiyallahu anha cewa ta yi zina, cewa ni ta yi zina. Wannan hadisi ne sananne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana zai yi tafiya daga bi ma'ana garin Madina zuwa wani wuri da zashi, sai ya biya ɗaya daga cikin iyalansa, ya biya da Aisha. Ana cikin ayari, ana cikin matafiya. Yanzu an kai wani wuri da za a tsaya a huta, a ci abinci, a gyara abin da za a gyara, bi ma'ana irin ɗabi'u ne na matafiya saman hanya za ta iya kamawa a tsaya a yi ayari, su tsaya don su huta ko na a biya wasu bukatoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya da shi da sahabbansa da kuma iyalinsa. Wanda lokacin Aisha ita akwai wani abu da ake yi, wani ɗan gida da ake yi, suna shiga ana ɗorawa saman raƙumi, kamar wani ɗan kes da za a yi mutum ya rinka shiga saboda rana. Ita Aisha an kera mata wannan abin, sai ana ɗorawa saman raƙumin da take sama yana tafiya da ita. Bayan an zo an yi wannan ayari, Aisha ta fita don ta zaga ta biya bukatocinta ta dawo. Lokacin kuma tafiya ya yi, masu kula da wannan ɓangaren nata ba su san da fitarta ba. Ana tashi za a je kawai kurum sai aka ɗauki wannan abun ɗoka aka ɗora saman wannan raƙumi. Lokacin Aisha tana karama, ba ta da nauyi, ba a gane cewa mutum ma na ciki ko baya ciki, saboda wannan abun yana da nauyi, shi ba a zaton cewa ma ba ta ciki. Ashe ita ba ta ciki, aka ɗora saman raƙumi aka ta tafiya. Aisha na dawowa sai ta iske ayari ya tafi matafiya. Sai ta yi zamna, ta ce da dakata, idan aka ƙara gaba aka gaba a ganta ba, dole sai a dawo. A dawo mi a dawo a diba inda take. Ya fi da ta kama hanya a tai su sun dawo, ita kuma ta tafi, shi zaman to ba a ga juna ba, haka fada cikin wani hadari. Sai Aisha ta tsaya wannan wurin dan ta yi mi, dan a dawo a iske ta wannan wuri. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake kira Sufyan, wanda shi dama malaman tarihi suke cewa yakan biyo daga baya idan musulmai sun yadda wani abu sama hanya ko aka manta wani abu, to shi zai ɗauko wannan abin daga baya sai ya kama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayari da suke yi bi ma'ana sama hanya. Ana nan kurum sai ya zo iske mata Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamni. To dai wannan hadisi wani dogon hadisi ne, hadisi ne wanda yana da buƙatar bayanai masu yawa, ba shi muke so mu yi bayani kansa ba. Muna bayani ne dangane da wannan ayar da Allah madaukin sarki yake nuna hadarin yaɗa jita-jita cikin al'umma ba tare da kana da tabbata ba. Yanzu akwai bayan abin da ya faru, ya ganta, ya tafi da ita, ya dora ta saman raƙumi, ya kai ta wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin shi gamu da su, ya haɗu da wasu waɗanda ake kira munafukai, su Abdullahi bin Salul, shugaban munafukai. Sai ya zamo baya cikin garin Madina yana yaɗa jita-jita cewa ai ga Aisha can da wa da wancan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Sufyan, ya kama su suna zina. To ka san kuma galibi al'umma babu abin da ake da buƙata illa a ji abin da zai aibata mutum. Labari na aibata mutum ya fi yaɗuwa cikin al'umma, ya labari na ƙarya ko labari na jita-jita ya fi yaɗuwa cikin al'umma sama da alkhairi. In fada ake jita-jita, za ka ji wanda ke ba da jita-jita ya yi daɗin faɗi, an yi jin daɗin bi ma'ana yawo da jita-jita, ko an yi jin daɗin maganganu waɗanda suke tozartar da musulmi ne, ko kunyatar da musulmi, ko ba da wani labari na aibatar da wani musulmi. Ya fi daɗin ba da labari cikin mutane, cikin fada ko cikin al'umma, sama da ni, sama da faɗin alkhairi. Kurum wannan labari sai ya cikin garin Madina gaba ɗaya cewa ai ga Aisha can mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an kama ta tana zina. Wannan munafiki ne. To kuma sai aka samu daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu sahabi kusan guda uku zuwa huɗu waɗanda su ma sai suka ci gaba da labarin, suka ci gaba da yaɗa wannan labari. Daga cikin su akwai Hassan bin Sabit. Daga cikin su akwai shi, akwai Mustafa dan gwaggon Annabi, dan gwaggon Abubakar radiyallahu anhu. Har da shi ya ci gaba da yaɗa waɗannan, duk da cewa shi Mustafa yana ɗaya daga cikin masu yi ma Abubakar hidima a gidansa, yana ɗaya daga cikin masu yi ma Abubakar hidima.
Yana masa aiki kuma ɗan uwansa ne. To har da shi ya ci gaba wajen yaɗa wannan jita-jita. Da kuma wannan shi ma Hassan, har da shi ma ya ci gaba da ma'ana yaɗa jita-jita ba tare da sun gani ba, ba tare da sun samu labari ta kamar mai ba da cewa abin shin da gaske ne ko ƙarya ce. To ana nan har dai abin da ya faru tsakanin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, har Annabi ya mai da Aisha gida. Aisha ita ba ta da labarin wannan jita-jita da ake yadawa, ba ta da labari, tana gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai daga baya, bayan abu ya kada gari gaba ɗaya, sannan Aisha ta samu labarin ai ga abin da ke faruwa cikin gari, ga abin da ke faruwa, ita ba ta sani ba. Makaryata da bi ma'ana mulahukai da wasu waɗanda suka fada su ma cikin kurakurai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma suka yi yawo da wannan jita-jita. To yawo da jita-jita babban hadari ne cikin al'umma. Har sai da Aisha ta kamu da rashin lafiya mai tsanani saboda jin wannan labari, a ce ga ta matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, matsayinta na matar Annabi, a ce yau gashi a ce ta yi zina. La haula wala quwwata illa billah. Ko mutum mai mutunci, mutum mai kima, mai daraja, aka ce ya yi zina, ka afka ka duba ka gani wace irin hali zai samun kansa. Ina ga mace wadda take uwan mummunai, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wadda Annabi yake cewa ita yafi ƙauna a duniya gaba ɗaya. Yau gashi an kai labarin cewa jita-jita gari ya magana ta kara da garin Madina gaba ɗaya cewa matar Annabi ta kama, an kama ta tana zina, kuma hatta mijin nata shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari. Nan take sai Aisha ta kamu da rashin lafiya. Karshe sai da Annabi ya maida ta bi ma'ana gidansu domin ta yi shiya na ciwon da ya kama ta na wannan labari da aka afka. To shine Allah yake cewa lalle innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, lalle masu son alfasha ta yadu cikin musulmai, cikin masu imani, suna yawo da bi ma'ana jita-jita. Kaji an ce wane yayi kaza ko wane ya ce kaza, na farko sai ka gaskanta, bayan ka gaskanta kuma sai ka shiga yadawa kai ma. To Allah ya ce masu irin wannan halayya lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya, kuma haka ran tashin kiyama za su haɗuwa da azaba mai raɗaɗi. Yawo da jita-jita. Kuma sai Allah ya ta bayani, Allah sai da ya sabkar da ayoyi cikin suratul Nur dangane da warke, dangane da warware wannan kazafi da wannan hadari da wannan sharri da wannan jita-jita da aka yada bisa Aisha. Allah sai ya fara da masu imani da sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dan a nuna maka hadarin yawo da jita-jita. Kaji wane ya ce kaza, an ce wane ya ce kaza, an ce wane ya ce kaza, ai wane ya yi kaza, ai wane ya ce kaza, sai ka gaskanta, kuma bayan ka gaskanta kuma ka shiga yaɗa ma mutane. Sai Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle waɗannan da suke yawo da jita-jitan, waɗanda innal ladina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da kirkirar ƙarya, suka kirkira ƙarya cewa wane yayi kaza ko wance ta yi kaza, sai Allah ya ce usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku, ku sahabban Annabi, wasu jama'a ne daga cikin ku. Za ka iska duk labari da ake yaɗawa na al'umma a ce wane ya yi kaza ko wane ya ce kaza, za ka ga wannan labarin ya fi fitowa ne daga ina? Daga cikin mutanenku, daga cikin waɗanda kuke tare da su, daga cikin abokai ko daga cikin yan uwa ko daga cikin dai mutanen da kake zama tare da su. Shi yasa Allah ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗannan da suka zo da kirkirar ƙarya, da kirkirar ƙarya, tawaga ce, mutane ne daga cikin ku. Tawaga ce daga cikin wa? Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu waɗanda muka ce kamar su Hassan, kamar su bi ma'ana Mistah, waɗanda suka shiga da yaɗa wannan jita-jitan ba tare da suna da tabbacin labari ba. Sai Allah ce la tahsabuhu sharrun lakum, ku waɗanda ake ma wannan kazafi, waɗanda ake yawo da jita-jita, an ce kun ce kaza, kun yi kaza ko kun yi kaza, kada ku yi tsammanin cewa alshari ne gare ku. La tahsabuhu sharrun lakum, kada ku yi zamanin masu yawo da jita-jitan cewa an ce kaza, wane yayi kaza, wane ya ce kaza, kai wanda ake ma wannan kaka yi tsammanin sharri ne gare ka. A'a, Allah ya ce bal huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku. Saboda ranar tashin kiyama za a yi muku sakamako, ranar tashin kiyama za a ɗebo ayyukanku, ayyukansu waɗanda suka yawo da wannan alfasha, waɗanda suka yawo da wannan jita-jitan ba tare da suna da labari tabbacin abun ba, suna yaɗawa cikin al'umma, za a ɗebo ladarsu a saka muku dangane da abin da suka kasance suna yaɗawa na ƙarya dangane gare ku.
Allah ce la tahsabuhu sharrun lakum, kaku tsammanin sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, alkhairi ne gare ku ku masu imani. Allah sai ya ci gaba da tsoratar da wanda zai ji labarin jita-jita ya ci gaba da yaɗawa ko ya gaskanta. Allah sai yake cewa laula isami'tumuhu, ina ma yayin da kuka ji an jita-jita, laula isami'tumuhu, lokacin da kuka ji masu yawo da jita-jitan nan sun kawo jita-jitan wasu. Zanna almu'minina wal mu'minati, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ina ba yayin da kuka ji labarin wannan labari da ake yawo da shi na jita-jitan, kun yi ma masu imani mazan su da matan su kyaukyawan zato. An ce ma wane yayi kaza ko wane ya ce kaza, ina ma kayi mishi zaton alkhairi, ina ma kayi zaton alkhairi. Shine zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ina ma inda kace an ce wane yayi kaza ko wane ya ce kaza ko wane da kake gani kaza kaza ne, ina ma kayi mishi zaton alkhairi, ina ma kayi zaton alkhairi. Kuma kace wa hadha ifkun mubin, wannan labari ne da ake badawa ƙarya ce. Shine laula in sami'tum wa dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Ina ma kun ce wannan kirkirar ƙarya ce bayyane. Haka ake so da kaji an ce wani yayi kaza, in ka tabbatar da mutum ne wanda yake da sufofi na gari, mai imani ne, kakka gaskanta. In kana so ka fada cikin alkhairi, kakka gaskanta. Wane ya ce kaza, ko ka ji labari da wane yayi, ko ka ji wani abu da wane ya aikata, ko ka ce kaza, ka ce kaza, ina ma ka ce ba haka nan ne ba. Amma an zo an ce ma wane yayi kaza, wane ya ce kaza, ko ka ji abin da wane yayi, ko ka ga abin da wane aka ce ya aikata, sai ka ce aha, shi yasa nake ganin alamomi kaza, shi yasa nake kaza, shi yasa nake ganin kaza kwanan ga, shi yasa nake jin kaza da kaza. To daga nan ka fada cikin hadari. Shi yasa Allah ce istalaqawnahu bi alsinatikum, ku tuna yayin da kuka kasance kuna ɗaukar wannan labari da harsunanku, wa taquluna bi afwahikum, kuma kuka rinka faɗin maganganu ga bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abinda ba ku da ilimi kansa. Kurum jita jita ne kuka ji an ce, baka da ilimi, baka da dalili, baka da tabbacin abun. Sai Allah ya ce wa tahsabunahu hayyina, wannan labarin da jita jitan kuna ganin ƙaramin abu ne, kuna ganin ba bakin komi ne ba. Ka ji labari jita jita, kai ma sai kai yada. Wa tahsabunahu hayyina, kana ganin ba bakin komi ne ba, ba wani ƙaramin abu ne ba. Sai Allah ce wa huwa inda Allah azim, alhali wurin Allah abu ne mai girma, abu ne da zai sa Allah shi mu mutum azaba ran tashin kiyama. Shi yasa mu kiyaye jita-jita. Jita-jita yana kai mutum cikin azabar Ubangiji. Duk lokacin da ka ji an ce wane yayi kaza ko wane ya aikata kaza, abinda ake so ka kyautata ma mumuni zato. Ko da ma haka nan ne, ko da ma a ce yayi, ko da labarin ya tabbata, ba a so a yada alfasha. Shi yasa Allah ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle masu son su yada alfasha, su yada jita-jita fil ladina amanu, a cikin mutane masu imani, Allah sai ce suna da azaba mai radadi duniya da lahira. To wai ko da abun ma haka nan ne, ko da da gaske ne, shi masu imani ba a son a rinka yawo da sharri. Kullum alkhairi ake so a ji mai imani na yaɗawa na mutane. Duk abin da zai hito a bakin kai zama to alkhairi ne zaka yaɗawa. Ko da ma mutum yayi, ko da labarin ya tabbata, kai menene naka na menene zaka samu dan ka zo ka ce wani yayi kaza, ka kai sharri, ka yada sharrin mutum dan uwanka musulmi ya aikata abu kaza, me zaka samu dan ka zo ka yada shi? Kuma inda zaka gane galibi masu irin wannan yawace yawacen da mummunan magana ko da sharri na al'umma ko da yawo da jita-jita, ba alkhairi ba ne manufarsu. Idan mutum ya kama labarin cewa wane ya ce kaza ko wane ya yi kaza ko wane ya aikata kaza, abin da za ka tambaye shi, shin wane menene dalilin kawo mini wannan labari? Abin da za ka tambaye shi kenan na ɗai, menene dalilin kawo mini wannan labari na wane da ya yi? Sai ka shi amsar da zai baka. Sai ka ƙara mishi wani tambaya, shin in ya yi abun, shin kun tai kun yi mai nasiha inda gaske ne ya yi? Wane da kun ce yayi kaza yayi kaza, shin kun tai kun yi mai nasiha kin dangane da abin da yayi? Kuma sannan menene amfanin kawo mini wannan labari? Abin da ya kamata duk mutumin da ya kama jita jita ya kamata ka faɗa mishi kenan, dan ka kuɓutar da mutuncinka, dan ka kare kanka daga faɗawa cikin halaka.
Dan ka kare kanka, tunda ba mamaki ka yawo da wannan jita-jitan, shi zamanto ko da ya aikata wannan abin da ake yaɗawa, shi zamanto girman laifin ka ma ya tsara nasa. Saboda Allah ya hana mu da yaɗa sharrin al'umma cikin mutane. Alkhairi ake so kullum a yaɗa cikin musulmai. Allah sai ya ci gaba da cewa walaula is sami'tumuhu, yayin da kuka ji yawo, yayin da kuka ji masu yawo da jita-jita sun ce wane yayi kaza, ko wane ya ce kaza, ko wane yayi kaza, za ku ce qultum, za ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hada. Bai dacewa gare mu mu rinka magana da irin wannan magana, bai dacewa mu yi magana akan wannan. Ma yakunu lana an natakallama bi hada, bai dace gare ni ba ni in yi magana ga wannan magana da kai kame ni. Hada buhtanun, wannan kirkira ce ma, kirkira ce, ba mamaki kirkira ce. Haka Allah ya ta mana irin abin da ya kamata mu rinka faɗa yayin da aka kawo mana labari, yayin da aka ji jita-jita, yadda kai musulmi idan an zo ma da jita-jita irin abin da ya kamata ka rinka faɗi kenan. Kaka yaɗa wannan abu, kaka yaɗa, saboda ka kuɓutar da kanka daga faɗawa cikin halaka. Sai da Allah maɗaukin sarki ta sabkar da ayoyi masu yawa dangane da wanke Aisha, dangane da wannan kazafi, dangane da yawo da ake yi da jita-jita cewa ta yi zina. Kuma galibi yanzu abin da ke faruwa cikin al'umma kenan, jita-jita, jita-jita, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, wane ya aikata kaza. Wallahi wannan babban hadari ne wanda al'umman mu cikin wannan lokaci da muke sun afka cikin, galibi sun afka cikin wannan hadari. Mutum zai kawo ma magana, yanzu da za ka tare shi, ina ne ya samu wannan magana, ina ne tabbacin cewa wannan magana ta faru, ina ne tabbacin mutumin ya yi kaza, shi kama dalili da hujja, ba zai kama ba, amma kuma zai ci gaba da yada wannan abu. To Allah yake ce mana a cikin wannan bi ma'ana sura cewa innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, lalle masu son yawo da jita-jita, masu son yada alfasha cikin masu imani, Allah ce suna da azaba mai radadi cikin duniya da lahira. A duniya za a yi musu bi ma'ana haddi, in abin da za a yi musu haddi ne, sun zo da wani labari da za a yi musu haddi, za a kama su a yi musu haddi, in bulala ce a bulale su. Saboda me? Saboda sun yawo da kazafi, sun yawo da ƙarya. Da haka mu kiyaye. Yanzu sharrance-sharrance cikin al'umma yayi yawa, jita-jita yanzu ya zamanto abun yabo, abun birgewa, abun alfahari ga mai shi, musamman zama cikin fada, musamman zama cikin majalis, musamman zama cikin al'umma. Kuma galibi sai ka iske yaɗa sharri ne da yaɗa alfasha cikin al'umma. Mutane yanzu sharri ke cikinsu sosai. Shi yasa malumai masu hikima suke cewa akwai ma mutane waɗanda ka kiyaye faɗa musu sirrinka. Sun zana wasu mutane guda biyu, suke cewa duk lokacin da za ka yin sirri ga mutum, to ka dibi halayyarsa, idan yana da waɗannan halayya guda biyu, kakka suke ka faɗa mishi sirrinka. Saboda yanzu ba kowa ke da sirri ba, ko da abokinka ne da kake tare da shi, in dai yana da waɗannan halayya guda biyu, to ka kiyaye da faɗa mishi sirrinka. In yana ɗaya daga cikin waɗannan halayya, ya siffanta da irin waɗannan siffofi guda biyu, to kakka sai ka faɗa mishi sirrinka. Yanzu kun san musibobin da suke yawo cikin al'umma kenan. Ina wane yake da aibi, ina wane yake da kaza, ina wane yake da kaza, mu ke mu yaɗa. Ba a ma samu ba, za a yi ƙoƙarin yaɗawa, masu ƙirƙirar ƙarya za su yi ƙoƙarin yaɗawa, to ina ma a ce an samu. Na farko suke cewa duk mutumin da bai da haƙuri, kakka kuskura ka faɗa mishi sirrinka. Duk mutumin da bai da haƙuri, wanda bai da mi, wanda bai da haƙuri. Saboda duk mutumin da bai da haƙuri, kana tare da shi kana faɗa mishi sirrinka, yayin da kuka samu saɓani, yayin da ka ɓata mishi da rai, duk inda sirrinka yake sai ya yaɗa ma al'umma, sai ya faɗa ma al'umma. Kuma ita rayuwa ta zamantakewa dole ne ana tare yau da gobe, yau da gobe, sai an samu wata rana ɗaya ya ɓata ma wani da rai. Ko ku su wane ne, ko kun siffanta da wace irin siffa ce, kuma shi wannan abin da zai shiga tsakaninku ba shi zai kore muku imani ba. Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu sun taɓa samun saɓani da juna, suka yi rikici da juna, har suka yi faɗa da juna. Kaga duk imanin ka baka kai Abubakar ba, Duk imanin ka baka kai Umar ba, amma wata rana sun samu ne, sun samu dan cece kuce. Kaga ba wai rashin imani ba ke sa a samu saɓani. To in ka ga mutum bai da haƙuri, kaka kuskura ka faɗa mishi sirrinka ko ni abu ta ku, saboda labudda wata rana sai an samu ne, sai an samu saɓani. Kaga akwai wasu halittu ko wasu gangan jikinmu da muke tare da su tun da Allah ya halicce mu muke tare, suke tare wuri guda. In ka duba da harshe da ni da haƙura, da haƙori, da harshe da haƙura, tun da aka halicce mutum na Adam yake suke cikin baki ne. Amma wata rana kaga duk abu taka dai baka kai abokin da zai kasancewa kamar harshe da haƙura ba, amma wata rana sai ka iske mi an samu saɓani tsakanin harshe da haƙura. Wata rana kurum sai ka ji haƙura sun kai ma harshe mai farmaki, kuma sai ka zubar da hawaye ma saboda tsananin zafi da ciwon wannan farmaki da ɗaya ya kai ma wani. Amma kaga kullum tare suke, amma kaga an samu saɓani wata rana. To shi wanda bai da haƙuri, duk da ka faɗa mishi maganganu ko ku samu saɓani, dama yana jiran dama kayi wani sirri gare shi, kun yi wasu maganganu da shi. To yanzu fa in ba a yi hankali ba zai zo shi bayyana wannan magana da kai da shi, wannan sirri da kai, saboda me? Jin haushin wannan saɓani da kai da shi. Zai ganin kamar bayyana wannan sabanin zai cuta ma, saboda shi huce wannan abin haushin da yayi da kai masa. Shi kuma bai san ya afka cikin zunubi mai girma ba, saboda ya saba ma ubangijinsa. Ganin zai kamar alkhairi ne yayi, ko dan ya birge mutane, dan ya huce dangane da wannan sabanin da kuka samu, sai ya haɗa maganganunka ko zai tona ma, kamar zai ganin zai tona ma asiri. Duk mutumin da bai da haƙuri, ka guji faɗa mishi sirrinka. Sannan na biyu, mutumin da yake da surutu, mai yawan magana, mai yawan dumi, shi ma ka guji mi, malumai suke cewa ka guji faɗa mishi sirrinka, saboda ba tare da niyya ba, saboda ya saba da dumi da surutu, ana hira kurum zai ɗauko labarin da kuka yi na sirri ko wata magana da kuka yi ta sirri zai yaɗa cikin al'umma. Kuma sannan ka kiyayi musamman wannan hanyoyi na sadarwa. Komi abu takka da mutum, in dai kaga bai da haƙuri, kuma kaga mutumin da bai da mutum ne mai surutu, ka kiyayi faɗin yawan sirrinka cikin hanya ta sadarwa, musamman wannan rezo sosai, musamman WhatsApp, musamman mi wannan WhatsApp. Yau ne za ka yi magana da mutum, magana ce ta sirri da shi, ko ku kai wata magana wadda da kai da shi ne kuke magana, amma wannan mutumin yana nan ya farda waɗannan maganganu da kuka yi da shi. Jiran yake wata rana ku samu saɓani, kuma na ce shi sabanin nan labud da ba makawa, in dai ana tare yau da gobe wata rana sai an samu saɓani. Wata rana sai ka bata ma da wani da rai, shi ma sai ya bata ma da rai. To yanzu zai ɗauko waɗannan maganganu naka shi ya haɗa ga al'umma, dama gashi murya ka ce an jiya. Wani ai abin da shi yi kun jiya, wani ya taɓa ce mini kaza, wani ya taɓa ce mini kaza, ga dalili, sai shi ɗauko wannan murya ta kai sama al'umma. Kuma kun san abin mamaki, yanzu akwai wani ɗan uwa da ya taɓa gwada mini wani application da ke da kwai yanzu. Wannan application na sharri ne, application ne wanda in ka yi magana sai a ɗauki magana taka a sa cikin application ɗin, shi ɗauki muryar taka. Yanzu shi kuma mai son ya yi ma wani sharri sai shi magana abin da yake so, sai magana ta hito da muryarka. Babban hatsarin da ke da kwai yanzu cikin al'umma kenan. Wannan application Allah ya tsine mai albarka. Da ma wanda ya yi shi, in ya yi shi da irin waɗannan manufofi na yaɗa alfasha, na yaɗa sharri cikin al'umma. Magana kace za a sa cikin shi sai a birkice ta, yanzu sai in yi maganar da nake so, sai kuma wannan maganar ta wani da ni sai ta hito da muryarka. Ina son kulla ma sharri. Idan kana duniya, musamman yanzu wannan lokaci da muke ci, ba abin da baka gani na sharri na al'umma, babu abin da baka gani na yaɗa cuta, na yaɗa sharri cikin al'umma. Wani abin in ka gan shi wallahi sai ya baka mamaki. Ba a wuce sati biyu ba cikin Ramadan ɗin nan mun ƙara sallar Juma'a, ɗaya daga cikin ƴan uwa sai zo ya same ni, yake ce mini, malam, akwai wani sulhu ne da suke ta yi kusan wata guda suna wannan sulhu, sulhun ya ƙi tabbatuwa, an ƙi samun daidaituwa tsakanin wani ne da wani ɗan uwansa. Sai yake cewa wata rana Mutunan ya je yana yabo karatu, yana zuwa majalisin da muke karatu, yana bi ma'ana yana jin saurara, yana sauraron karatu na, yana sauraron karatutukan da muke yi. Sai ki cewa ba mamaki in je dan Allah in yi mishi magana, watakila zai jin nauyi na na wannan sulhun da ake so a yi shi tabbata in na zo mishi da wannan magana. Allah madaukakin sarki ku ya ce mana wa sulhu khair. Na amsa wannan bayanin da wannan bawan Allah yi, na je dan in yi musu sulhu, dan in yi sulhu, tunda aka ce shi ne ya kangare, shi ne ya kiya, shi wancan ɗayan ya yarda, amma ɗayan shi ne ya kiya. Kuma sai aka ga tari mutunan aka ce yana zuwa majalisinmu, yana karatu, kuma yana da ma'ana kimanta mu. Sai na ce to bari zan shi. Wanda na je na sallama, sai ya murmushi ya ce malam an gamo ni da kai ko? Kamar ya san abin da ya kawo ni wurin shi. Yanzu ne mishi bayani dai tabbatacce daga abubuwan da yake faɗa mini, wallahi abin sai da ya hirgita ni, abin ya bani tsoro sosai. Yadda ɗan uwan nasa abin da ya gama su, irin makirci da sharri da shi wancan bawan Allah ya masa. Magana suke yi, zai kira shi wancan, zai kira wannan ɗan uwan nashi, abokin nashi da waya, sai shi ɗauko mai labarin wani mutum yana ɓata wancan mutumin, mai gidansu ne, yana ba da labarin shi yana ɓata shi. In shi zai magana sai shi kaca waya, sai ya ce yomin vocal, kira ne yake yi da salula, sai shi ce kashi abin da wane ya yi, kashi abin da wane ya ce, ai wane ba mutumin ƙwarai ne ba, wane kaza kaza ne, wane kaza kaza ne, ko ya taɓa yi ma kaza. Sai shi kace, sai ce yomin vocal, kiridi na sun gane. Yanzu menene yake so? Vocal yake so ya yi mai murya ce ta shiga cikin audio, idan yana tattara waɗannan bayanai. Kuma akwai wani abokinsu da ake ce ma Alhaji ake kiran shi, shi mutunan sunan shi ne Alhaji, matashi ne, abokin aikin su ne. Mutunan yana da halayya waɗanda ba su dace ba. Sai su ce ai Alhaji ya ce kaza, Alhaji ya ce kaza. Shi kuma dama Alhajin bai shiri da wancan kin abokin nashi ɗayan. In ya maido martani ya ce mai kaza, shi kuma ashe akwai mai gidansu wani Alhaji. Yanzu waɗannan maganganu shi ba da wancan alhajin shi ke ba, da wannan alhajin yake yi. In ya yi vokal ya yi gwara a jikin nan yana tattara maganganu, shi kuma sai shi ɗauki murya shi sai ya tura ma wancan alhajin, ya ce kashi abin da wani yake faɗi cikin al'umma gare ka, kashi abin da wani yake faɗi. Kuma shi ke kiran shi, in ya kira shi ta waya sai shi na a rasaran duk maganar da suke yi, shi na ɗauko mai labarin alhajin, amma wajen tantance abun sai shi na cire maganar shi, sai shi na sanya magana ta wancan mutumin abin da yake faɗi. Ya kai masu gyaran maganganu suna gyarawa, inda shi wance yake magana ana cirewa, amma shi maganar wanga bawan Allah sai tana bayyana ana jinta. Duk ya tattara maganganu, duk vocal vocal inda suke, sai yana ta tura ma Alhaji wancan mai gidan nasu, kashi abin da wani ke faɗi, kashi abin da wani ke faɗi, duk abu ya tattare su ya tura ma wancan. Kuma abokin shi ne fa, kashi makirci na al'umma. Shi yasa yanzu ku yi hankali da wannan sadarwa, wannan réseaux sociaux, ku yi hankali da shi. Ba kowane mutum ba ne zaka iya faɗa ma maganganu na sirrinka. Ba kowane mutum ne in ya ɗauko ma labarin wani, ku rinka yin hattara. Mutane makire ke cikin wannan al'umma. Shi yasa Allah ce lalle masu yawo da alfasha, masu son su rinka yawo da alfasha cikin masu imani, Allah ce suna da azaba mai radadi a nan duniya da lahira. To haka wannan bawan Allah ya haɗa waɗannan husuma, sai ga bayanai sun tabbata, ya ta yaɗa ma mutane cewa wane yayi kaza, wane ya ce kaza, kuma alhali shine masharranci. Na gama shi da girman Allah, nace ya yafi. Shi wancan mutumin da ya wancan yayi nadama saboda abin ya bayyana daga baya. In ka riƙe gaskiya Allah zai kare ka, kuma Allah zai tona asirin mai asiri wanda ya zo da makirci. Yanzu sai da na kamo wancan mutumin wanda ya kulla wannan makircin, gashi gashi. Na ce to wannan zancen da a daina shi, a bar zancen. Na ce kai amma abin da kai baka kyauta ba. Kuma ya yi itirafi, ya tabbatar da cewa lalle abin haka nan ne, shi wannan kuskuren. Yana neman shi ya gafarta mishi. To shi wannan zafin da wannan radadi da wannan abin da aka yi mishi na makirci kuma ya ta yaɗa ma al'umma. Shi wannan mutumin ma bai da labari kwata-kwata. Sai da ƙarshe ya ji wannan audio murya shi da ya tsakanin shi da wancan ya dawo gare shi. Cikin ƴan uwa wani ya ji wannan labari sai turo mishi. Ya ce wannan dalili ya sa bai yayi mishi ba, kuma ya ce bai yayi mishi. Duk al'umma ya ta yaɗa ma ƴan fadodi da shi kuma wancan babban mai gidan nasu. To sai aka yi katari kuma mai gidan nasu mutum ne mai hikima, mutum ne mai basira, yana yin abu dan Allah shi kuma. Duk da ya ji wannan labari shi bai faɗi ba, kurum bai faɗa ma wancan ba Allah ba fa. Ya ƙyale kurum bai, kuma ya ji amma bai faɗa ma kowa ba.
Yadda ya zato shi kore shi, ko yadda ya zato shi mishi wani abin da dai ya shi wannan ya yi tsammanin cewa zai masa. Sai da na ce mishi, to wannan abin da ka yi mummuna abu ne, kuma insha Allah ba mamaki zan ba da misalin irin wannan abin da ka yi cikin karatu in ta kama wata rana, saboda mutane suke yayi. Ya ce, malam, in ta kama ma a wani suna ne? Ni ce, a ba mu wani suna ne, ba mu wani sunanka, amma dai za mu ba da misali da bi ma'ana kukan kurciya wanda mai hankali ke ganewa, wani ke gane da cewa irin wannan abin shi na da haɗari. Kai mai irin wannan abin, ka tabbatar da cewa ka afka cikin babban zunubi na irin azabar da Allah zai ma tun a nan duniya, sannan kuma za ka haɗuwa da azaba ranar tashin kiyama idan baka tuba ba. Wannan kuma mutumin Allah madaukin sarki ya sa ya yafe ma. To yanzu ku yi hankali, yawo da jita-jita, yawo da alfasha cikin masu imani. Ko ka ji labari wani ya yi kaza, an samu labarin tabbata ya yi, menene amfaninka na yaɗawa? Me za ka samu don ka yaɗa? Me za ka samu don ka yaɗa ka ce wani ya yi kaza? Me za ka samu? Illa sai dai zunubi. Zunubi za ka samu fa ko da yayin. To ina yanzu kaso 40, ko mu ce kaso ma 90 cikin 100 na abin da ake yaɗa wani al'umma, za ka samu labarin jita-jita ne, karya ce. Da an kamo ka an ce ina ka ji wanga labari, za ka ce ga wani ne jiya. Kai ina ka ji wannan labari, zai ce ga wani ne jiya. Kai kuma ina ka ji wannan labari, har akai zuwa ga wanda ya kirkiro labarin na ƙarya. In ma da gaske ne, har akai zuwa ga wanda ya ɗauko wannan labarin da gaske. To kai wanda ka ɗauko wannan labari da gaske, menene za ka samu? Kamar da nace mana, duk lokacin da wani ya kama labarin cewa jita-jita wane ya yi kaza, ko an ce wane ya aikata kaza, ko wane na yin kaza, kamar da nake ce muku, abubuwa biyu za ku tambaya. Na farko, ku ce ka ce mai, shin kun yi mai nasiha dangane da abin da ya yi ko abin da yake aikatawa? Kun yi mai nasiha kin na wannan abin bai da kyawu? Na biyu kuma ka ce, menene amfanin faɗa mini wannan labari? Kurum shi kenan, gobe ba zai sake ɗauko ma labari saboda ka tare shi. Kuma abin da ke amfani yanzu kenan, ƙwararre shine wanda fi yawan yaɗa labari na yaɗa jita-jita. To shine Allah ke cewa innal ladina yuhibbuna, lalle masu son an tashi alfahishatu, masu son alfasha ta yadu, fil ladina amanu, a cikin waɗanda suke masu imani, Allah ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, haka ranar tashin kiyama suna da azaba mai radadi, suna da azaba mai girma. To kaga waɗanda suka yawo da wannan jita-jita daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Aisha ta yi zina, sai da aka tsaye musu da haddi, sai da aka yi musu ne. Akwai waɗanda aka yi ma haddi, muka ce da Hassan, wanda shi ma ya yaɗa wannan labari ba tare da tabbaci ba, bai samu tabbacin cewa Aisha ta yi zina ba, amma sai ya ci gaba da yaɗawa. Akwai wa? Akwai Musta, shi ma ya yaɗa. Kaga waɗannan sai da aka yi musu bulala ta kazafi. Su da yake sahabban Annabi ne suka afka cikin wannan kuskure, sai da aka yi musu mi? Sai da aka yi musu bulala. Tunda ba su zo mi ba, ba zo da shaidu guda huɗu waɗanda aka kama cewa lalle Aisha ta yi zina. Amma kaga su waɗancan munafukai, shi shugaban munafukan Abdullahi bin Salul, shugaban munafukan, kaga shi ba a mishi bulala ba. Saboda mi? Saboda mi? Saboda shi tabbatar musuluncin nashi ma bai tabbata ba, saboda munafiki ne. Duk waɗanda suka yada, waɗanda suke masu imani daga cikin sahabban Annabi, su aka yi musu haddi, aka yi musu bulala dan a tsabtace su daga wannan kasafi da suka yi. Amma su munafukai da suka yi ta yawo da wannan jita-jita, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai kula su ba, kuma an ka ƙyale su. Bi ma'ana saboda su ba ma musulmai ne ba, sun dai shigo cikin musulunci ne dan dai su kuɓuta ka a yi musu abin da ake ma mutane waɗanda suke kafirai. Kamar yadda Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Su waɗannan munafikai in sun zo wurin Annabi sai su ce mun shaida cewa lalle kai annabin Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya tabbatar da cewa munafikan nan ƙarya suke yi, ba masu imani ba ne, ba musulmai ne ba. To shi yasa ba musu haddi ba. Amma masu imani su waɗanda suka kutsa cikin wannan labarin, sai Allah ya sa aka yi musu bulala. Aka yi musu bulala nawa? Aka yi musu bulala 80 80. Tami ta kasahi. Tunda Allah cewa wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai Allah ce fajliduhum 80 jalda. Allah ya ce ku yi musu bulala 80. Waɗanda suke zargin mata masu imani kamammu su ce mazinata ne, ko wanda ke zargin mumuni ya ce wane ya yi zina ba tare da ya zo da shaidu guda huɗu ba, to sai mai bulala ta kasafi. Ko ka ce wane shege ne, Ko ka ce wani ai mazinaci ne da kuke gani ne, in ka shi kurum sai ka kai ƙara tai. In bai ka shaidu guda huɗu ba, kuma daga cikin shaidun nan guda huɗu dole sai an samu kowane daga cikinsu ya ce ya samu wani da wani suna zina, sun game wuri guda, ya sami suna saduwa. Kuma kowane alƙali sai ya mishi tambaya, ba kuma daban-daban ake musu, dan a tabbatar da haka nan ne kayan a tsaye da mutum haddi, shi wanda aka tabbatar da ya zina da kuma su waɗancan waɗanda suka yi ƙarya. Za a kira ɗai, alƙali zai kira ɗai ya zo, daga shi sai alƙali: wani, an kawo ƙarar wani cewa kun gansu suna zina, kaka ne ka gan shi da shi da wancan suna zina? Ka ce eh. Kaka ka gansu? Ya ce na gansu cikin mayayi kaza, ko na gansu wuri kaza, bisa matala ko bisa tabarma ko cikin ɗaki kaza. Ki zo dai da tabbatar hujja da dalilai waɗanda an gansu, ya gansu kuma suna saduwa kin. Sai a ce to tahi, sai a ce ɗai ya shigo. To kai an ce ka shaida cewa kaga wane da wane yana zina, wane da wance suna zina, kaka ka gansu? Zai ce na iske su wuri kaza suna zina, suna tare turmi da tabarya, sannan suna bisa tabarma. Yanzu in shi wancan bisa matala ya ce, shi wannan ya ce bisa tabarma ha, to sun ja maka su bulallai. Sai a ce makaryata. Da ɗaya ya faɗi ba abin da ɗaya ya faɗi ba, aka samu saɓani, ko ya ce ya gansu, ko na ukun ya ce ko da ya zo shi ya iska suna satuwai, ko ɗai shi faɗi magana ta ƙarya. Kasan su shi alƙali dama hikima ake so ya zama to yana da ita, hikima ake so, ba a son mutum ya zama to gida huni, musamman alƙalai. Shi yasa sai an binciki alƙali an tabbatar da mutum ne mai hikima, mutum ne mai basira. Da an samu ɗai ya faɗi maganar da ba ta saba ma ɗai, to waɗannan sun sha makan su bulala. Wai saboda kare mutuncin masu imani, saboda kare mutuncin musulmai, saboda toshe yaɗo alfasha cikin masu imani, don a kiyaye mutuncin 'yan uwa. To za ka iska kuma akwai waɗanda za a samu daga cikin waɗanda ba sa da hikima. Kana samu a cikin alƙalai, za a kira mutum wai masu waɗanda su aka kama suna cikin wannan yanayi, sai a kira mutane gaba ɗaya, kowa na faɗi, ɗaya na ji abin da wani ke cewa, ɗaya na ji abin da wani ke cewa. To ko da sharri za a yi masa, kaga ba za a gane sharri ba ne. Tunda yau mutane saboda makircinsu zan iya ɗauka kuɗaɗe in baku, in ce zan tuhuma wani da zina, zan ba ku miliyan 2 2 ko 3 3, abinda na faɗi ku gaskanta, kuma za ku zamanto shaida ta. In samu mutum huɗu ko ne raba mai waɗannan kuɗi. In na san magidanci ne kuka ba da wannan labari, kaga kisa je shi za a yi, za a je shi. To zan ba ku kuɗi in ce ku kulla mai sharri. Yau duniya ga menene ba a yi cikin wannan lokaci da muke ciki? To kaga ya aka ba da waɗannan kuɗi, ko ni ya ce muku za ku yi. To shi kuma alƙali hikima ake so ya zama ta yana da ita. Shi ma in ya kulla wannan makircin, shi ma alƙali akwai hikimarsa da zai bayyana da gaskiya. In ƙarya suke yi, sai gaskiya ta bayyana. Wani malami ne mai hikima, daga cikin ɗalibansa zai jarabawa, zai yi jarabawa ne, sai aka samu daga cikin ɗalibansa wasu guda huɗu ba su yi karatu ba. Sai suka ce gaskiya, sun ka kuyi tattauna tsakaninsu, suke cewa tun da ba mu yi karatu ba, mu kulla wani, da ma'ana kulle-kulle, radda ake jarabawa sai muke zuwa, saboda suna son a yi musu jarabawa su daban. Kuma ga ka'ida, in mutane suka wuce mutum huɗu ko mutum bai samu jarabawa ba, ana iya maimaita mishi jarabawa yayi daga baya. Suka kulla wannan makirci, suka ki zuwa. Sai da aka ƙara jarabawa sai suka zo, sai suka ce ai malam rasuwa suka samu, sun ka tai wurin ta'aziyya, dan haka kuma ba su samu jarraba, ba su samu labarin cewa za a yi jarrabawa ba, shi yasa ba su zo wajen jarrabawa ba. Sai malam ya ce to haka abin ya kasance? Suka ce eh. Sai ce to ba matsala, ku shirya za a muku jarrabawa ɗin. Suka shirya ranar da za a musu jarrabawa tasu ta kan su kaɗai su huɗu. Ashe malam ya shirya shi ma hikimarsa. Sun zo sun zazzamna cikin aji suna jiran malam shi hiddo takardu shi aza musu wanda za su yi jarrabawa. Sai malam ya kira ɗaya daga cikinsu, sai sa cikin daki, ya ce ran nan kun ce kun tai wajen ta'aziyya, wane ne ya rasu? Sai ya ce ai dan uwansu ne, ga yadda suke da kaza kaza. Cikin wancan mota kun ka tai? Ya ce kaza da kaza da kaza. Wata rana ce kun ka tai? Ba su san cewa za a yi musu waɗannan tambayoyi ba. Amma da ce to tahi. Ina na biyu? Kai ma na biyu zo, wane ne ya rasu?
Shi ma ya hodi. Cikin wace mota kun ka tai? Sai ya hodi. Wace rana ce kun ka tai? Sai ya hodi. Kwana nawa kun kai da kuka je can? Sai ya hodi. Na uku shi ma ya zo, duk abin da suka hodi ba daidai ne ba. Sai malam ya ba su sakamakon wannan maganganu da suka yi cikin jarabawa, kowane ya samu zero. Ya ce to ku tashi ku tai. Kaga hikima ko? Ba su sa tsammanin za a yi musu irin waɗannan tambayoyi ba. Da shi ma sun kullo makirci ko? Sun ce ga irin abin da ba su sa tsammanin za a musu waɗannan tambayoyi da za a musu ba. Kuma da yake ba gaskiya ne ba, kowa sai faɗa abin da ba daidai ne ba. To haka ake so mai mutum mai hikima ya kasance. In ka samu labari an ce wane yayi kaza, to kai ƙoƙari ka bincika shin wannan abin da aka faɗi haka ne, ko da ma haka ne, kai ƙoƙari ka kau da kai. Haka Allah madaukin sarki ya umarce mu saboda kiyaye mutuncin masu imani. Hadisi na farko, hadisin Abu Huraira, wa anna Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisi ya zo daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la yasturu abdun abdan fi dunya wal akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bawa ba zai suturce wani bawa ba a nan duniya illa satarahu Allah yawm al-qiyama, face sai Allah ya sitirce shi a ranar tashin kiyama. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Duk wanda ya sitirce wani, Allah madaukin sarki sai ya sitirce shi ranar tashin kiyama. Shi yasa annabi ce la yasturu abdun abadan, wani bawa ba zai suturce wani bawa ba. Kaga ga wani musulmi can, ga wani mutum can, bawan Allah yana aikata sabon Allah madaukin sarki a sirrance, a ɓoye, sai ka kama bakinka kai shiru. To kai kuma ranar tashin kiyama Allah zai kira ka ya ce wani ka yi kaza, wani ka aikata kaza, wani ka aikata kaza a nan duniya, ka sani ko? Kuma na suturce ka a duniya, ban tona ma asiri mutane sun ka gane ko? Zaka ce eh. To Allah ya ce ta yana gafarta ma, ni ma tafi nan na rufa ma asiri, saboda kai ma wata rana ka ga bawa na sabon Ubangiji, ka rufa mai asiri baka yada ma al'umma ba. Wane ne ke yin haka? Sai mutum ne mai takawa, mai jin tsoron Ubangiji. Yau ƙoƙari ake yi a ga mutum na sabon Ubangiji, ƙoƙari ake yi a gan shi yana sabon Allah, ko yayi wani abu na kuskure, ko yayi wani abu wanda bai dace ba, a zo a yi mi a faɗa ma mutane. To yau ba ma wannan ba, in ma an ka bincika ba kai ba, ƙoƙari za a yi a yi ma kulle kulle. An gane ko? Kai baka bayan ba, yanzu ƙoƙari za a yi a kulla ma shi a ce kayi. To ko da an ga mutum na sabon Ubangiji, ka tai wata ƙasa, shi ma wani ya tai ƙasa, ashe mutumin nan in ya tai ƙasar da ba a san shi ba, ashe mazinaci ne. Sai na shige sai ka gan shi gidan mata tare da wata yaron gumi ta. Shi yana ƙasar Faransa, kai ma ka tari Allah ya kai ka can, kurum sai ka tsinkai. A wani ne fa bai gane ka ba, sai ka kame bakinka. In za ka yi mishi nasiha, sai ka yi mishi nasiha: wani, ka ji tsoron Allah, na ganka kana yin kaza kaza da kake bai dace ba, ka ji tsoron Allah ka daina. Sai ka kama bakinka. To amma ba shiru za ka yi ba, sai ka zo Niger. Ha kai a ce wani da yake taya ƙasar ka ga inda yake taya, ga inda ni kama shi yana kaza kaza, wani ma dan dalili zai ɗauka hoto ne ko ya bidiyon shi ya filmin shi ya zo ya yaɗa ma al'umma. To duk mai irin wannan suffa, mafhumul mukhalafa, ranar tashin kiyama duk abin da yake aikatawa sai Allah ya bayyana shi cikin al'umma ranar tashin kiyama bayyana jama'a, sai Allah ya tona masa asiri. Shi yasa in ka suturta asirin wani, wa kanka kai ma, kai ma Allah zai suturta asirinka. Ana fahimta ko? Mu rinka suturta asirin juna, amma kuma ba shine suturta asirin juna ba. In ka ga mutum na laifi, ka yi masa nasiha. Abinda ake so shine duk wanda ka ga abin da bai dace ba, in za ka yi masa nasiha, ka kai ka mishi wa'azi, ka nuna masa haɗarin wannan abu. Mun sha yin bayani, in ka ga mutum ya aikata abu, wani al'umma na ganin girman ka, wani ka zo mishi da hikima da maka ko da ba a ganin girma ne, ka zo mishi da hikima, wani mutane na ganin mutuncinka, bai kamata a ce kai da girman ka da kima ka ba kana irin wannan laifi. Wallahi zai jin nauyin ka, kuma insha Allah zai daina. Kaga nasiha kenan. Ko in ba za ka yi mishi nasiha ba, ba za ka iya ba, ka samu wani wanda zai yi masa nasiha da sunan kare mutuncinsa, da sunan suturta asirinsa, ka faɗa ma wani dan Allah ka yi ma wani nasiha. In kuma kana da tabbacin zai masa nasiha, ba irin wanda zaka faɗa ma labarin ba kuma ya zo ya yada, kuma ko shi ba labarin zaka bashi ba, sai dai ka yi ma wani nasiha dan Allah. Ka faɗa mishi labarin abin da ka ga yana yi, saboda ba maki shi ma ba mutumin ƙwarai ne ba, shi ma shi yada wannan abun da ka zo ka faɗa mai.
Kuma in ko ba za ka yi ɗaya cikin biyun ba, to kai mishi addu'a: Allah ka shirya da wani, Allah abin da wani ke yi, Allah ka gani, Allah ka shirya da shi, Allah ka sa ya tuba. To kaga mutanen ƙwarai kenan, kuma abin da za ka samu lada. To irin waɗannan ne Allah ranar tashin kiyama zai suturce su. Allah ka suturce mu. Mun yi bayani sosai, musamman wannan babi, babi ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma babi ne wanda yake da haɗari, kuma babi ne wanda ya ci karo da abin da mujtama al'ummanmu na musulmai yanzu suka fada cikin wannan yanzu wannan haɗari na tona asirin al'umma, na yaɗa jita-jita cikin al'umma, na yawo da jita-jita, na yawo da sharri cikin al'ummar musulmai. Akwai bayanai masu yawa insha Allah dangane da wannan babi da kuma gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi dangane da masu irin wannan sufa, wanda za mu bi hadisai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Mun tsawaita bayani, mun samu wani hadisi guda daga cikin wannan babi, amma waɗancan ayoyi ayoyi da ke tsoratarwa ga duk mutumin da ya siffanta da yawo da jita-jita na ɓata al'umma cikin mutane, yana kawo mutum azabar Allah a nan duniya kuma sannan